A amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga shekara 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi kaɗan ne suke ƙetare haka. Inda za a rufe ƙofar masallacin nan a ɗauki sunayenmu kowa da adireshinsa a ajiye, kaɗan ne da su haura shekara 70, 'yan kaɗan ne. Duk sauran a wannan shekarun da su mutu. Kuma ka kalli rayuwarka da kyau, kai a ce ɗiba makanka, ƙara makanka, kana ganin shekara nawa da ka ƙara? Kai ƙara makanka tsakanin ga Allah, kai kana ganin nawa da ka ƙara? Ka ƙara makanka da kanka. So a wannan shekaru kuma baka tsaya kayi addini ba, a wannan shekaru baka tsaya kayi abin da ya dace ba, ai ka zalunci kanka, ai ka zalunci kanka, ai ka zalunci kanka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to ɓangaren abinci ma Allah ya ce ni nake baku abinci. Kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Allah ya ce duka ba ku da abinci, manyunwata ne, ba inda za ku sa kanku ku nemi abinci. Allah ya ce sai na ciyar da ku. Allah ce ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. To irin wannan jan hankali, Allah wurare da yawa a ƙur'ani sai ya ja hankalinku, sai ya ce ku kalli abu kaza ku ban labari. Yanzu wannan abun idan na riƙe shi wa zai baku? Sai ka zauna ka yi tunani waye zai bayar. Kuma tsakaninka da Allah ka kalli waye zai bayar, banda Allah ba wadda zai ba da wannan abu, ba wadda zai ba da wannan abu. To shine Allah ya ce falyanzuril insanu mimma khuliqa, dan adam yayi nazari yayi dubi zuwa ga abin da aka halicce shi. A wata sura kuma ya ce falyanzuril insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
To nan ma da Allah ya ja hankalin bayi su yi dubi zuwa ga abincin da suke ci, sai ya ba da labari daki-daki tun daga saukar ruwan sama har yadda abincin yake fitowa, har kuma yadda yake zama rayuwarsu da dabbobinsu. Duk kuma abin da Allah ya ambata ya ja hankalinka ka yi nazarin nan, za ka ga tun daga farkonsa har ƙarshensa ba hannun wani a ciki in ba Allah ba. Kaga Allah ya ma komai, Allah ya ma komai. To dukkan irin waɗannan ayoyi, 'yan uwa masu albarka, Allah na jan hankalin bayinsa ne ya yi musu wa'azi, ya nuna musu shine ubangijinsu, shine abin bautarsu, shine Allahnsu, su kaɗaita shi da bauta, domin akwai abin da ya musu tanadi a lahira sama da wannan tanadi da yanzu muke ambatawa da aka musu a rayuwar duniya, sama da wannan tanadi da aka musu a rayuwar duniya. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce innahu ala raji'ihi laqadir. Sannan Allah mai iko ne akan dawo da bawa akan wannan rayuwar. Bayan an halicce shi daga mani, ya zo ya rayu ya mutu, to innahu ala raji'ihi laqadir. Sannan Allah mai iko ne akan tayar da shi zuwa ga sabuwar rayuwa. Duk abin da muke yin nan, za mu mutu kuma da mu tashi, da mu mutu kuma da mu tashi. To idan aka yi wannan tashin, to kuma an tashi kenan, ko a daɗin rai ko a ɓacin rai. Allah ya sa mu tashi cikin alkhairi, Allah ya sa mu tashi cikin alkhairi. Dabbobi ne su, ana tashin su za a rufe chapter su, amma kai da ka gan kan nan ka zo kenan, ka zo kenan. Wanda ka shirya mai yadda za ka yi rayuwa cikin aminci, wanda ka shirya mai yadda za ka yi rayuwa cikin aminci.
Wanda ka shirya mai yadda za ka yi rayuwa cikin aminci. Yadda muka faɗa nan, shekaru 60 ne, 70, nan fa ka sha mai kenan, ka sha ruwa kenan. 60 ne zuwa 70. Lahira kuma har abada ne, ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan ba ne, har abada ne. Ba ran da za a ce kai baka nan, babu shi. To wannan ya sa wa'azin ƙur'ani sai ya karkata wajen yaya za ka mori waccan rayuwa ɗin ta har abada. Amma duniya idan ka tsaya kai abin da ya dace, duk yadda talauci ta addabe ka, in ka mutu ba dole ta rabu da kai ba? Shikenan. To amma lahira in ta ɓaci, ɓaci ne mafi munin ɓaci. Ɓaci ne mafi munin ɓaci. To innahu ala raja'ihi laqadir. Allah kuma zai sake dawo da ɗan adam kan wannan doron rayuwa, sai kuma a sake sabuwa daga farko. A sake ta daga farko, kuma duk abin da aka yi mu'amala da shi a nan ya gushe. Idan alaƙa ce, alaƙa ce sabuwa da za a faro ta cikin alkhairi. Saboda haka akwai tashi bayan mutuwa, akwai tashi bayan mutuwa. Duk waɗannan mutane da ake kai su makabarta a bisne, Allah zai tashe su. Kai ma za ka mutu, Allah zai tashe. Innahu ala raja'ihi laqadir. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu?
ويستنبئونك أحق هو؟ قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu? Allah ya ce suna tambayar ka game da alkiyama, abubuwan da aka faɗa zai faru baki ɗayansu, a haqqun hu, wai wannan abun gaskiya ne? Kul, Allah ya ce i, ka ce musu e wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, innahu la haqqun, gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizin, ko kuma ba masu iya tserewa ko gagaran a cin muku ba ne. Allah ce ka rantse ka ce musu za a yi, wallahi da a yi tashin alkiyama. Kuma wannan gangami da za a yi na alkiyama sakamako ne kawai, sakamako ne. Ba duk wani abu da ka zo kake rufa-rufansa shine ayan da za mu tashi nan gaba insha Allah sati mai zuwa, yau mutubulan sara'i. Duk wani abu da muke yi ɗin nan kana bata lokacinka, in ba don Allah kake ba kana bata lokacinka. Wallahi da a fito da abun darara, in wani abu kake nufi na rayuwar duniya, wallahi da a fito da shi, za a fito da shi. Duk wani abu da yake ake ɓoye-ɓoyensa, kana ɓoye-ɓoyensa ne an. To amma wa'azi mai kyau shine idan ka ji sai ka ɗauki miƙati. Shi kuma Allah daga cikin rahamarsa in ka gyara abun ya wuce kenan. Wallahi malam, abun ya wuce kenan. Malam, banda Allah wa zai maka haka? Za'ama alladhina kafaru allan yub'asu.
الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'amal ladina kafaru allan yub'asu, kafirai sun riya cewa ba za a tada su ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce musu tabbas za a tada ku, ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'athunna, za a tada ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan a baku labarin duk abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir. Allah ce kuma wannan mai sauƙi ne a gun Allah. Yadda kaga ake ta maganan nan, wallahi malam, kafin ka yi aune, wallahi sai ka ganka kawai a kwance a kabarinka.